Fati da alhalin yanzu take jin haushinta sai da ta murguɗa baki sannan ta ce, "Ina ruwanki? Gurinki na zo?" Cikin ƙulwa Lazi ta ce, "Gurin wa kika zo?" "Gurin mijina," ta ba ta amsa a taƙaice. "Kan ubancan," Nazira ta faɗa lokacin da ta yi tsalle da nufin shaƙo wuyan Fatima. Yarima ne ya yi gaggawar shiga tsakanin su ya riƙe Lazira. "Me haka? Dukan ta zaki yi ko za ka rama mata ne?" Ta faɗa a tsawance tana kallon shi cikin ido. Fatima ta ce, "He, ai wallahi in gaya miki ba a rama wa Fati duka. Da ya barki ki gani." Ta juya musu baya tana wani girgiza da karkaɗa ƙafa. Ni kuwa na ce, ‘yan iskan ƙauyen sun motsa. Yarima ya bi bayanta da kallo yana jin wani abu yana yawo a zuciyarsa. Sai ya tsinci kansa da sha'awar yadda take lamuranta cike da ƙuruciya. Shi kanshi ya san tsanar da yake mata ta ragu a ransa. A hankali cikin sanyin nan nashi ya raba jikin shi da na Lazira wadda ke ta faman huci tana jifan Fatima da mugun kallo. Ya zaunar da ita bakin gadon ba tare da ya ce komai ba, ya ja hannun Fatima suka fice falo. Turƙa shi. A wannan lokacin Lazira ji ta kamar numfashinta zai yanke. Zuciyarta ta hau bugawa da matsanancin ƙarfi. Fatima kuwa sai da suka kai ƙofa ta jiyo ta dalla mata gwalo. Ta rantsa ido da ƙarfi, ji ta yi kamar an yanki naman jikinta. Ta bi su da kallon takaici na rashin abin yi. Ta san Yarima sarai, ta kuma san halayen shi. Dole ta zauna ba da ranta ya so ba. A falo kuwa sai da ya zauna sannan ya saki hannun Fatima wanda ya ji kamar ya ci gaba da riƙe shi. Kujerar da ke dab da shi ya nuna mata ya ce, "Zauna." Ba musu ta zauna tana mai tilasta idon ta barin kallon Yarima ta mai da su kan yatsun hannunta da take murzawa. A ranta kuwa sake-sake take da tunanin ta ya za ta tambaye shi kuɗi. Yarima Fahad ya zuba mata ido yana mata wani kallo da shi kanshi bai san da me zai fassara shi ba, shin so ne ko sha'awa? Ta yi mishi kyau sosai kamar ta dawwama yana kallon ta. Zaman shirin ya yi mata yawa. "Yaya," ta kira sunan kamar mai ciwon baki. Shiru bai amsa ba, hakan yasa ta ɗago da nufin yi mashi magana. Karaf idonta suka haɗe da nashi da ya kafe ta da su. Da sauri ta yi ƙasa nata, zuciyarta tana zarya akan lamari na soyayyar Yaya Fahad. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ke fara shock idan ya tsare ta da irin kallon nan take. Idan ya tsare ta da irin kallon nan take take rasa tunaninta. Ganin girma zai faɗi ya sa Yarima ya kau da kanshi ga barin kallonta. Cikin ƙasaitar shi ya ce, "Kin ce guri na kika zo kuma kin min shiru." Fatima ta ce, "I dama ka san ni ban iya komai ba ne na girke-girke da sauran abubuwa." "To shine Sibil kike gaya min da akwai wata hajiya mai koyarwa, sai dai suka ce za ta buƙaci kuɗi da yawa." Yanayin yadda take maganar ma abin kallo ne. Bai ce komai ba ya miƙe ya shiga bedroom ɗin shi. Bai jima ba ya fito hannun shi riƙe da jakar hannu ta maza, wato briefcase. Ya zo ya zauna kan kujerar da ya tashi. Buɗe jakar nan cike da maƙil da kuɗi 'yan dubu-dubu layi-layi, ya mayar da jakar ya rufe. Duk abin da yake tana kallon shi ta gefen ido. Ba zato ta ga ya mika mata gaba ɗaya jakar ya ce, "Gashi ki ajiye a hannunki. Duk abin da kika buƙata ki, idan suka ƙare ki min magana." Fatima ta bi jakar nan da kallo ido waje sannan ta ɗago ta kalle shi. "Yaya, me zan yi da duk waɗannan kuɗin?" Tana magana tana zare ido, hakan ya burge shi sosai. Yanayin yarintarta na bala'in burge shi. Ya kuwa zuba mata ido yana murmushi, a ran shi ya ce, wato ita a komai ma haka take. Ya ce, "Fatima, ai ke yar uwata ce, ko ba komai ai kin fi ƙarfin wannan kuɗin a wurina." Maganar shi ta shige ta, ba ƙaramin daɗi take ji ba idan Fatu na magana. Ita ma dai cikin sanyin jiki ta zame da kujerar ta zube ƙasa ta ce, "Na gode yaya, Allah Ubangiji ya biya kuma ya saka da alkhairi." Ya ƙasaita ta hanyar ɗora yatsa a baki, "No Fatin Goggo." Duka hannayensa biyu ya saka ya tallafo kafaɗinta ya miƙar da ita tsaye suka fuskanci junansu. A lokacin da idonta suka haɗu suka sauke wata nannauyar ajiyar zuciya a tare. Because dukkan su ba wanda bai ji wani sabon al'amari ba ta dalilin kusanci da haɗuwar da idon su suka yi. Yarima ya kasa jurewa, tunanin shi ya fara dawowa. Tsohuwar soyayyar Fatima ta motsa masa, bai san lokacin da ya kawai bakinta cafka ba. Ai kuwa ya fara tsotsa da tanɗa kamar wanda ya samu lollipop. Fatima kam sandarewa ta yi auren tamkar busasshen itace. Hakan ya yi daidai da fitowar Lazira cikin fushi janye da trolley a hannunta da nufin barin gidan a ta yi fushi za ta gidansu. Ai kuwa kusan faɗuwa ta yi a dalilin abin da idonta ya ci karo da shi. "Ya Prince," Ta faɗa da ƙarfi tare da ƙalalo duka idanuwanta waje. Da sauri Yarima ya saki Fatima ya mai da kallon shi ga Lazi wadda idon ta yake fes a kan shi. Ko me ta yi mishi sai kuwa? Ko me ta yi mishi sai kawai ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba tare da jin nauyi da shakkar Lazira. Fatima kam yana sakinta ta soro jakar kuɗin ta yi waje da gudu, ba wai don jin tsoron Lazi ba, a'a, kawai ganin abin da ta yi kamar a mafarki. Tana tafiya tana tuno wani lokaci da ya wuce a baya, kamar dai haka da ya faru yanzu ya sha faruwa tsakaninta da Yarima a babban lamban gidan inda suke zama da yamma a lokacin nan da ta yi zaman gidan. Lazira kuwa matsanancin tashin hankali ne ya riske ta zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito saboda tsananin bugun da take mata. Me ke shirin faruwa da ni ne? Ta tambayi kanta a fili. Ina, ta faɗa cikin ɗaga murya. This will never be. Ta fusgi jakarta ta yi waje, daga ita sai wata tsinanniyar riga doguwa ce amma ta ɗame ta sosai. Ba komai ya fi haka ta fice. Suka bar Yarima tsaye kamar wanda aka dasa shi a gurin. Tunanin shi duk ya hargitse, ya rasa abin yi, shi kan shi ba zai iya gane abin da ake yi wa Lazira ba. Shin ba zai iya gane abin da yake yi wa Lazira ba, shin so ne ko tsoro? Ba ƙaramin ɗaga mishi hankali tafiyar ta ta yi ba, hannu ya saka ya shafi kanshi a hankali ya furzar da wani iska mai zafin gaske. Da ƙyar ya iya jan kafafun shi ya shiga ɗakin baccin shi da zuwa ya zube kan gadon cikin mutuwar jiki, ya ɗora hannu akan goshin shi da ke yi masa raɗaɗi. Ya lumshe ido, abin kuwa na masa yawo a ƙwaƙwalwa. Lazira kuwa ikon Allah ne kaɗai ya kai ta gidansu saboda tuƙin ganganci da ta yi. Da isar ta ko daidaita fakin ba ta yi ba, ta fita da gudu ta shiga gidan. A babban falon ƙasa ta yi kicibis da Umman Yarima zaune akan kujera ta yi zugum, abin duniya duk ya ishe ta. Tun ranar da ta baro gidan mai martaba ta san asalin wace ce yayarta. Da kanta ta zauna ta feɗe mata biri har wutsiya akan muguwar manufarsu akan tilon ɗanta Yarima da dukiyar gidan sarauta har ma da ita kanta sarauta. Ranar Umma ta sha kuka har ta gode Allah, ta kuma yi nadamar goyon bayan da ta ba su suka asirce ɗanta. Ji ta yi a ranta ina ma da wata hanya da za ta bi ta faɗakar da iyaye masu hali irin nata akan su gyara su nisanci duk wata hanya ta asiri don bin makaman tsubbu, domin babu wani alkhairi a cikin ta, hanya ce mara ɓillewa. Ita kam ta yi nadama, yanzu addu'a take ba ji ba gani akan Allah ya ceto ɗanta, su kuma ya tona asirinsu. Tun ranar ita da Hajiya ba mai shiga sabgar wani, kowa na ɓangaren shi. Ko haɗuwa suka yi banda mugun kallo da harare-harare ba abin da ke shiga tsakaninsu. Wani mugun kallo Lazi ta wurga ma Umma, sannan ta haye upstairs ta yi saman Umma ta tana ƙwalla mata kira. Mommy, mommy, mommy! Bata ƙarasa na ukun ba dan ganin wadda take ƙwallawa kiran ɗin tsaye a gabanta. A razana ta fito saboda jin muryar Lazira da kuma irin kiran da take mata. Tana ganin uwar ta wurgar da jaka hannunta ta tafi da gudu ta rungume ta sannan ta fashe da kuka. Ke lafiya, me ya same ki? Ina mijin naki yake? Hajiyar ta ce mai yi mata tambayoyin cikin kaɗuwa. Ita kuwa sai ta ƙara tsananta kukan tare da ƙanƙame momi. Umma, na shiga uku, yarinyar nan za ta ƙwace min miji. Da sauri ta kai hannunta ga bakin Lazi ta toshe, ta hana ta ƙarasa magana. A hanzarce ta ja hannunta suka ƙure uwar ɗakinta. Ta kalli yar zuciyarta na harbawa ta ce, me kike so ki gaya min, Lazi? Sai da ta ja hanci ta ce, abin da kunnen ke je miki momi. Wallahi asiri ya kare. Ya Prince ya koma son Fatima. Umma ta koma kallon ta cike da rashin yarda don ta riga da ta yarda da bokansu. Sama da shekaru 10 suna mu'amala da shi ta harkar asirai, amma ba a taɓa samun matsala ba, da zarar ya yi musu aiki kamar yankan wuƙa haka suke cewa. To bare ma wannan da ta tabbatar mishi ya fi duk ayyukan da ya saba yi musu muhimmanci, kuma ya gamsu har ma ya tabbatar musu babu wata hanya da Fahad zai kuma haɗuwa da Fatima. Saboda tsantsan tsana da ƙiyayyarta da aka sa aljanu suka dasa masa a cikin zuciyar shi. Ta ce to wane dalili kike da shi da ya tabbatar miki da haka? Nan da nan Lazi ta bayyana mata duk abin da ya faru tsakanin Fatima da Fahad a ɗakinta. Take jikin Mommy yayi sanyi ƙalau. In kuwa haka ne ai zama bai same mu ba. Maza tashi mu je gurin boka, ta faɗa lokacin da ta miƙe tana ciro mayafi a wardrobe. Lazi ma miƙewar ta yi ta bi bayan da suka fice. Zaune suke a gaban bokan nasu sun yi shiru bayan sun gama koro mishi bayanin abin da ya faru. Shi kan shi bokan ya yi mamakin jin maganar dan a yanayin aikin da ya yi musu hatta inda Fahad yake Fatima bata isa ta kusanci gurin ba, ba tare da ya ce musu komai ba ya bazama ya buga ƙasa da su kullun tsafinsa. Can kuma sai ya haɗe fuska cikin sigar fushi ya fusko wani ɗan ƙaramin shantu baƙi wulak yana rataye a jikin bangon ɗakin. Ya dire shi a gabansa ya shiga karanto wasu tsarkulle na ɗalasuman tsafi. Dandalin ɗakin ya kawar da hayaƙi tare da kuka da kururuwar aljanu. Take ɗan shantin nan ya yi bindiga ya fashe, ji kake ɗum. Hajiya da Lazi suka shiga ihu da bankaura suna gwara kawunansu. A gigice bokan ya daka musu tsawa, ku asararru marasa nasara. Maza ku tashi ku fice kafin in hallaka ku, mahaukatan banza. Kun je kun jangwalo mana masu riƙo da addini. Gashi kun saka tsananin addu'ar su ya illata min aljanu, gashi duk sun tarwatsa min fadata. To ku sani waɗannan mutanen a yanzu sun riga sun fi ƙarfin ku. Babu wani asiri da zai iya tasiri a kansu. Haka kuma duk wanda kuka shirya a baya yanzu ya lalace, ku tashi ku fita. Ya faɗa da wata irin murya mai rugugi. Da gudu suka fice suna haɗa hanya. Boka kuwa ci gaba yayi da sambatu yana cewa, ku je za ku sani. Na tabbata idan kowa ya bar ku aljani a wahal ba zai bar ku ba. Wannan baƙar azabar da ya sha saboda aikin ku. Abin da Sajiyar ba su sani ba shine tun ranar da mai martaba ya gano al'amarin na asiri ne, sai ya saka kullum sai an sauke Alƙur'ani mai girma tare da manyan addu'o'i, sannan a yanka babban bijimi a yi sadaka, kuma har yau ba a daina ba. Addu'o'i ake ba ji ba gani ba dare ba rana, ana nema wa Yarima da matarsa tsari da kariyar akan duk wani sharri na mutum ko aljan. Wannan kenan. Cikin su ba wadda ta kalli ko inda motar su take, da gudu suka nufa hanyar da ta sada su da babban titi, suka tare Napep suka shige mota kam a gurin suka barta. Fatima na shiga sashin ta su Rukayya suka miƙe don taryarta da kuma son ganin ko ta yi nasarar samo kuɗin. Sai da ta zauna sannan ta shiga mai da numfashi da ƙyar kamar da ta yi gudun kilomita 5. A hankali ta buɗe limsassun idonta, wani irin farin ciki take ji mara misaltuwa, sabon yanayi, sabon al'amari. Miƙewa ta yi ta rungume Bilkis cike da farin ciki ta ce, Allah ya biya wadda ta kawo wannan shawara. Da ba don wadda ta kawo wannan shawara ka tsantsan na shirya zan yi da yayana, saboda tunani na yana bani baya suna, amma a dalilin wannan zuwan da na yi gare shi na gano har yau akwai tsagwaron so da ƙaunata a ransa. Tsabar tsoron da yake wa Anti Lazira shi yake hana shi isarwa ko bayyanawa. Bilki ta yi murmushi ta ce, alhamdulillah, yanzu kin ga kin ƙara samun ƙwarin gwiwa na neman horo da gogewar da zaki iya gogayya da kowace irin mace saboda mijinki. Fatima ta ce, sosai ma kuwa, ta faɗa tana gyaɗa kai, kyakkyawar fuskar ta ɗauke da murmushi. Rukayya ta ce, to kuɗin fa an samu? Bata ba ta amsa ba ta miƙa masa jakar kuɗin da ta shigo da ita. Suka ƙurawa jakar ido cike da mamaki. Bilki ce ta kai hannu ta zuge zip ɗin. Ai suna ɗagawa suka ruɗe tare suka kalli Fatima. Baki na rawa Rukayya ta ce, a'a Anti Fati, baki yayi ko ɗaukowa kika yi? Ta yi mata wannan tambayar ne saboda dalilai guda biyu. Na farko saboda ganin yawan kuɗin da ta yi, na biyu kuma saboda sanin halin ƙiriniyar Fatin da ta yi. Ko a gaban shi za ta iya ɗauko su ta gudu muddin ta tambaya bai bata ba. Murmushi ta yi musu kafin ta ce, ku kwantar da hankalin ku kam. Wallahi da kanshi ya bani da hannun shi. Suka riƙe baki cike da mamaki suka ce, amma ya aka yi hakan? Hala dai Anti Lazira ba ta gurin. Nan fa Fatima ta tuntsire da dariya sai da ta yi mai isar da sannan ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya musu, amma bata gaya musu batu na kissing ɗinta da Yarima ya yi ba. A ganinta da kuma tunaninta wannan iskanci ne, sai dai ba yadda ta iya tun da halin shi ne haka, saboda son da take masa za ta dinga rufa masa asiri na duk abin da zai yi mata. A Sokoto kuwa hankalin iyayen Faiz ne a matuƙar tashe. Tsayayyen soja jarumi wanda tun lokacin ƙuruciya ya taso da jarumtakarsa, juriya da zurfin ciki, amma sai gashi saboda yarinya ɗaya ya rasa duk waɗannan abubuwa. Tun daga lokacin da ya kira wayar Yaya Bashir ya tabbatar masa cewa Fatima fa ta koma wa mijinta Yarima, to tun daga nan aka rasa kansa, ya shiga damuwa da ruɗu sosai. Ba shi kaɗai ba, ta iyaye da ƙannen shi kai da duk wani makusancinsa. Yanzu ma kamar kullum zaune kawai yake kan kujera a falon ɗakin shi. Ya yi zuru ya zura fankar da ke ta faman juyi ido kamar mai nazarin wani abu game da fankar. Momin shi ta shigo da sallamar ta, fuskar ta ba walwala, idonta akan fuskar ɗan nata wadda bai ma san da shigowar ta ɗakin ba. Momi ta girgiza kai a lokacin da take zama kusa da shi don idonta fal da hawaye, zuciyarta cike da tausayin babban ɗan nata. Ta saka hannu ta dafa kafaɗar shi, a sanye ya ɗago da jajayen idon shi ya kalli mai dafa shi. Ganin mahaifiyar shi ce sai ya koma sunkuyar da kanshi ba tare da ya ce komai ba, sai wasu zafafan hawaye da ya ji suna bin kuncinsa.
Mami ta rungume shi a lokacin da kuka ya suɓuce mata. Cikin kukan ta fara magana, "A'a son, ba zai yiwu ba, sam ba zan bar ka ka kashe kanka saboda mace ba. Ya kamata ka dawo hayyacin ka son, ka zama cikakken musulmi, ka yarda da kaddara, ka yi imani wani ba zai auri matar wani ba. Ka yarda Fatima ba rabonka ba ce." Fa'iz ya fashe da kuka, ya kankame Momi cikin yanayin sadaukarwa ya fara magana. "Na haƙura Momi, wallahi na haƙura, please. Kar ki kuma yin kuka, kin ji?" Ya faɗa yana share mata hawayen fuskar ta. Momi kuwa daɗi ne ya turnuƙe ta jin hakan daga bakinsa. Ta raba jikinta da nashi, sannan ta zaro wani foton kati ta miƙa mishi. Ya karɓa yana kallon foton da alamun tambaya a fuskar shi. Ta yi murmushi sannan ta ce, "Samira ce fa, baka gane ta ba ne?" Ta tambaya tana kallon fuskar shi. Ya ƙara kallon foton da kyau sannan ya murmushi ya ce, "Habba, ina kallon fuskar kamar na santa. Yarinyar ta ɓace min da gani more than 5 years." Ta ce, "Eh, ka san tana London course ɗin likita. Kwanan nan ta dawo, yau satin ta ɗaya a garin." Shiru ya ratsa ɗakin na ɗan lokaci. Samira 'yar ƙarwan momi shi ce, duk a Sokoto suke. Satin ta ɗaya dawowa daga London, inda ta dawo a matsayin cikakkiyar likita. Ya sake kallon ta ya ce, "To momi, foton fa?" Ta ce, "Na kawo ka duba ne kafin ka je ku gana. Ni da Hajja mun yi shawara akan haɗa ku aure kai da Samira." Ta takaita magana tana kallon shi domin ta ga wani irin karɓa yi wa magana. Ga mamakin ta sai ta ga yayi murmushi yana sake kallon foton ya ce, "Duk yadda kuka yi da mu yayi momi na. Ina son Samira, na san ita ma za ta so ni. Allah ya yi mana jagora." Cike da farin ciki momi ta rungume shi, "Nagode yarona, nagode, Allah ya yi maka albarka." Ta sumbaci goshin shi ta fice zuciyarta fal da farin ciki. A cikin satin aka shirya komai, kasancewa duka su biyun sun amince. Da sati ya zagayo kuma aka ɗaura aure, masha Allah. An sha biki, abin sai wanda ya gani. Auren soja da likita, abin dai gwanin sha'awa. A cikin abin da bai fi wata ɗaya ba Faiz ya fara saituwa, kasancewar Samira wayayya mai ilimin boko da na addini, ta iya tafiyar da namiji. Cikin ƙanƙanin lokaci ta goge taban da soyayyar Fatima ta yi a zuciyar shi, ta maye gurbi da ɗimbin ƙaunarta. Tuni ya yi watsi da soyayyar Fatima ya rungume ta matar da Allah ya kaddara ita ce rabonsa. Ya yarda da kaddara kuma ya karɓe ta hannu biyu, sai dai ya ƙudurta a ransa za su ci gaba da zumunci da dangin Fatima. Garin Gombe. Yarima ne kwance bisa lafiyayyen gadon shi, sai sheƙa bacci yake cikin kwanciyar hankali a zahiri, amma baɗini mafarke mafarke ne yake ta yi akan zamantakewar shi da matan shi. Duk wani wulaƙanci da tozarcin da ya yi wa Fatima sai da ya gansu. Ɓangare ɗaya kuma bautar da shi da Lazi ta yi ita da mahaifiyarta da umman shi, har ma da dawowar Fatima gidan shi, sai da ya zo inda ya bata kuɗin nan ta fita da gudu, sai ya firgigit ya farka yana fitar da numfashi mai sauti. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya shiga karantowa yana waige-waige. Ba makawa tunanin Fat ya dawo, babu abin da bai tuna ba, ta fitar mahaifiyar shi daga gidan da kuma tafiyar Lazira. Godiya ya yi wa Allah da ya kasance ita Fatima tana gidan. Da sauri ya miƙe, ko brush bai yi ba, ya nufi sashin Fatima. Bai ga kowa a falon ba, hakan ya bashi damar wucewa kai tsaye zuwa ɗakin baccinta. Kwance ya sami ta tayi share-share akan gadonta. Baccinta take cikin nutsuwa, fuskar nan tata kamar tana murmushi. Wani irin daɗi ne ya je na saukowa tun daga kokon kanshi har zuwa tafin ƙafarsa. Cikin gaggawa ya zube ƙasa inda yake, ya fuskanci alƙibla, ya kai goshin shi ƙasa ya sujjada, inda ya dinga kwararowa Allah subhanahu wata'ala yabo, yana jinjina da kirari, yana kiran sunayensa tsarkaka, yana gode mishi. Godiya marar adadi, ya rufe da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya miƙe jikin shi har bari yake yi isa gaban ta, ya gurfana bisa gwiwoyinsa, ya zuba kyakkyawan fuskar ta ido. A ransa yana daɗa godewa Allah bisa wannan babban rabon da ya yi masa na dawo mishi da Fatima, wadda a kullum yake jin kanshi incomplete saboda rashin ta a kusa da shi, sai dai ba shi da damar tunawa ko kuma yin wani kataɓus na neman ta. Ya ɗan rankwaɓa, fuskar shi ta dawo dab da tata, suna iya jin numfashin junansu. Yana shirin kai mata sumbata ta yi firgigit ta farka daga baccin da take, ganin sa yasa ta yi ba da sauri, nan fa suka shiga kallon kallo da ita da shi. Cikin in'ina ta ce, "Yaya, lafiya?" Ya kalle ta da wani irin kallo mai ɗauke da saƙonnin da shi kanshi bai san adadin su ba. "Barka da safiya, my princess," ya faɗa da wata irin murya kamar mai yin raɗa. Sai da ta ɗan harare shi ta ƙasan ido sannan ta ce cikin ƙaramar murya, "Yau kuma? Ko dai ɓatan kai yaya na yayi yau?" Maganar yarinyar ta ratsa shi, musamman da ya tuna irin zaman da ya yi da ita tun lokacin da ya aure ta a afatin Gwaggo.
Kar ki soma, please, ki zama mai yafiya, na roƙe ki. Yayi folding hannayen shi yana kallon fuskarta. Fatima ta yi shiru tana kallon yanayin Prince. Tabbas ya yi laushi sosai. Alamu da yawa sun nuna da gaske yake ya yi nadama, sai dai a ganinta ba cikin sauƙi haka ya kamata ta karɓe shi ba. Ya zama dole ya karɓi hukunci, duk da tana son Yarima, hakan ba zai hana ta gane da shi yayi kuskure ba. Duk da cewa ba a hayyacin shi ya aikata ba. Duk wannan dogon tunanin da take yi, a Fad yana nan gurfane a gabanta yayin da idon shi ya ciko tam da hawaye. Yana jiran jin hukuncin da za ta yanke masa. "Please Fatima," ya sake faɗa a matuƙar sanyaye kamar mai shirin fashewa da kuka. Tamkar wadda aka tsikara aka ta yi tsalle daga kan gadon ta nufi ƙofa da gudu tana waiwayensa. Yarima ya bi ta da kallon mamaki, san bai san lokacin da Fatima ta cika ta zama babbar budurwa haka ba. Kayan bacci ne a jikinta, rigar iya gwiwa mai haɗe da gajeren wando sun amshi jikinta sosai. Fatar nan tata ta yi sharga laushi ga alamun santsi kamar ta jirajirai. Tana gudu sassan jikinta na motsawa, tuni ta fice da ta rufo mishi ƙofar, amma shi na nan kyam akan ƙofar. Siffarta da halittun jikinta na yi masa yawo a ƙwaƙwalwa. Ya sauke wata nan nauyi ajiyar zuciya, jiki ba ƙwari ya miƙe ya ja kafa da kyar nufi ɗakin shi da ke cikin sashin nata, wanda rabon shi ya shiga cikinsa tun lokacin da Lazira tana ɓangaren. Amma ga mamakinsa sai ya tarar da ɗakin fes da shi, sai tashin ƙamshin kalolin turaruka da yake yi. Ya ja numfashi ya fitar cike da shauƙi. A ran shi ya tuna lokacin da Lazi take sashin, sam ɗakin baya samun gyara haka. Ga wannan da ko shigo mata baya yi, hakan bai sa ta yi wasa da gyara muhallinsa ba. "Allah ya albarkace ki Fatima," ya faɗa yana shafa ƙirjin shi wanda yake ji kamar a cikinsa Fatiman take. Ya nufi toilet, zuciyar shi na daɗa yin nutso a soyayyar Fatima. Ita kuwa tana fita daga ɗakin ta shige ɗaya ɗakin ta saka key, ta shige toilet ta yi wanka, ta fito ta saka wata doguwar riga ash color. Bata tsaya komai ba sai da ta fara gabatar da sallah, sannan ta ɗan gyara fuskarta. Ta zaro wani ƙaramin mayafi black ta ɗora ta fita kicin don sama ma cikinta abinci. Ta samu an gama kammala komai suna ƙoƙarin fita da su zuwa dining. Ta tsayar da su ta ɗebi iya abin da za ta iya ci da drinks a babban tray ta nufi ɗakin da take. Mintuna kaɗan Yarima Fahad ya fito cikin shigar shi ta 'ya'yan sarakai, fuskar nan tashi ba walwala, ya nufi ɗakin Fatima. Ganin ba ta ɗakin ya sa ya nufi ɗaya ɗakin da yake kyauta da cancan ta shiga. Da kuzarinsa ya tura ƙofar, amma sai ya ji ta a tsakam. Fatima, ya kira sunanta a sanyaye, hannun shi ne riƙe da handle na ƙofar. "Fatima, dan Allah ki haƙuri ki saurare ni, kin ji? Wallahi na yi nadama Tima, ina son ki, ina ƙaunar ki Fatima." Ya saurara da magana yana tunani ko za ta yi magana, amma shiru. Ya kai mintuna 10 tsaye a gurin amma ba ko alamar motsin Fatima, wanda ya yi imanin cewa tana jin shi. Sosai ya so ya ganta, amma ya zai yi? Dole ya ja sanyayyen kafafunsa ya fita, ko breakfast bai tsaya yi ba, ji kawai yayi yau ya tashi da matuƙar kewar mahaifiyar shi, kuma kai tsaye gidansu ya nufa inda take. Umma tana zaune a falon ƙasa as usual, hannunta riƙe da carbi tana ta yin lazumi, istighfari da halala, sai ganin su ta yi sun shigo a rikice, ko sallama babu suka haye saman benen inda ɗakunan baccin su suke. Kallon mamaki ta bi bayan su da shi a ranta tana jinjina cewa duk abin da ya koro su haka mai girma ne, wato Lazira da mominta. Tana cikin saƙa da warwara ta ji dukkaninsu suna zunduma ihu sun nufo ƙasan a kiɗime. Ta miƙe da nufin hawa saman domin ihun da suke ba na wasa ba ne. A upstairs ɗin suka haɗu, har ta buɗi baki za ta tambaye su lafiya suke wannan ihun haka, amma ina, a bakinta kalmomin suke makale saboda ganin abin da ke faruwa a sama. Gobara ce gagaruma ta taso wacce ta kama dukkan ɗakunan bacci huɗun da ke sama. Rigegeniyar sakowa suka yi dukkaninsu a matuƙar tsorace suka nufi farfajiyar gidan suna kururuwar neman agaji. Direba da mai gadin gidan su ne suka yi ta maza suka kira ofishin hukumar kashe gobara domin duka matan ba wadda ke da tunanin yin haka. Lazi da momin ta sai kuka suna ihun kiran duka dukiyarsu ta ƙone domin wutar ci take tamkar ana bulbula mata fetur. Haka ta yi ta cin kayan da ke ɗakunan har zuwa lokacin da masu kashe wutar suka karaso suka fara gudanar da aikinsu. An sami nasarar kashe gobarar ba tare da ta sako ƙasan ba, sai dai a saman kam ta gama lashe komai, ko tsinke ba ta rage musu ba. Ganin hakan ya sanya momin Lazi kifewa a gurin tana borin hauka haɗe da sambatu mara kan gado. A haka Yarima ya same su cirko-cirko a tsakiyar gidan, kowa ya watse sai su kaɗai. Momin na ta zuba sambatu, Lazi na ta faman kuka tana rarrashinta.
Umma na daga gefe tana kallon ikon mabuwayi, al'ajabin duniya ya cika ta. Shiru Yarima yayi daga inda yake yana sauraron maganganun da ke fita daga bakin Momin Lazi, wa'anda da yawansu duk akan cutar da suka yi wa shi Yariman da Fatima ne. Umma ma ido ta zuba mata domin wasu abubuwan ba ma da sanin ta ake yin su ba. Jiki a sanye ya fito daga motar ya nufi inda suke, ganin shi ya ba su mamaki don ba wanda ya san da zuwan shi. Momi na ganin shi ta fusge jikin ta daga jikin na Lazira, ta isa gaban shi ta tsuguna bisa gwiwoyinta duka biyun tana shirin kama kafafun shi. Ya dan ja da baya yana mata kallo irin na tsana da Allah wadai. Cikin kuka mai sauti ta fara magana, "Fat, dan Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni, na yi kuskure da ɗana. Wallahi na yi nadama, ka cece ni. Ya ce ba zai bar mu ba. Gashi nan ya fara aibata ni, ya saka min wuta a gaban idona. Ya ƙona min komai." Ta fashe da kuka mai tsanani. "Shikenan yanzu ba ni da komai, na rasa komai sai rayuwa. Na shiga uku, gashi ya zo nan ma," ta faɗa tana nuna gefenta da yatsa. Cikin yanayin tsoro ta miƙe tsaye tana ihu wai ga aljanin nan ya zo zai kashe ta, tana yi tana neman mafaka. Lazira ce ta bi bayan ta cikin kuka ta riko ta tana lallaɓa ta. Tun daga nan al'amarin da ya dawo kamar hauka, ko da yaushe cikin sambatu take. Abu dai kamar ciwon hauka. Allah ya kyauta haka, Fahad ya ce ya kaɗe rigar shi ya isa ga mahaifiyar shi wadda tsananin kunyar shi da na sanin abin da ta aikata suka lulluɓe ta. Ta kasa motsawa daga inda take, hawaye na bin kumatunta. Tausayin kanta ya ƙara kama ta lokacin da ta kuma kallon inda yayar tata take. Ranta ta ce yanzu da ita ce a wannan matsayin ya za ta yi? Godiya ta yi wa Allah da ya ceto ta kuma ya kare ta daga sharrinsu. A fili ta ce, "Ya Allah, ka kuɓutar da matan musulmi da suka raja'a da bin bokaye da malaman tsibbu. Allah ka gano da su su dawo bisa hanyar gaskiya. Hakika duk wani abin da zaka nema a gurin wani da ba Allah ba to kuskure ne babba." Wannan gaskiya ne. Mu yi tunani mai zurfi mu dawo hayyacinmu mata. Allah subhanahu wata'ala shine ya fi cancanta da mu kai kukan mu gare shi a duk lokacin da muke da buƙatar mu sanar mishi. Mu roƙe shi, shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Ki sani yake yar uwa mace, zuwa wajen wani boka ko malami neman wata buƙata lalata imani ne, kuma koman daren daɗewa ƙarshen ta ba zai zama mai kyau a gare ki ba. Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Taku uku Yarima ya ƙara ya isa gaban umman shi wadda ta sunkuya da kanta kan saboda kunyar abin. Umma ya kira ta cikin sanyayyar murya sannan ya tsuguna a gaban aljihun shi ya ciro wannan lausan hankacin fari mai kamshi ya fara share mata hawayen da ke fuskar ta, zuciyar shi fal da farin ciki domin hakan ya tabbatar mishi cewa umman shi ta saduda. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata ta rungume ɗan nata. "Son, dan Allah ka yafe min kai da Fatima, ku yi min aikin gafara, wallahi son na yi nadama, ka yafe min ka ji ɗana." Yarima ya ɗago ta yana ƙara share mata hawaye ya ce, "Babu wani abu a raina umma. Wallahi na yafe miki, kuma su ɗin ma na yafe musu. Na san Fatima ma za ta yafe musu. Ina son ki umma, please kar ki kuma yin nisa da ni, kin ji?" Maganganun nashi sun kashe mata jiki sosai domin duk yadda take son zama da su dole ta haƙura tunda mai martaba ya sake ta kuma ya kore ta. Ta kuma fashewa da wani kukan ta kankame shi, "A'a ɗana, ba zan maka wannan alƙawarin ba tunda abbanka ya kore ni daga gidansa. Ba yadda na iya, sai dai ka dinga kawo min ziyara, kuma dan Allah ka nema min gafarar Fatima da abban ka kaji. Ki daina kuka haka na umma, please, bana jin daɗin shi. Mai martaba ya kore ki a lokacin da kike cikin kuskure. Yanzu kuma kin gane gaskiya, na tabbata zai karɓe ki." Ya faɗa yana kama hannunta suka miƙe tsaye tare. Da kanshi ya gyara mata mayafinta, ba su bi ta kan komai ba ya saka ta a mota, shi ma zagaya shiga ya mata ki suka fice daga gidan suka nufi gida. Misalin ƙarfe 5 na yammacin Hajiya Binta mai gyaran ciki ta amsa kiran da Fatima ta aika mata da shi. Sai da ta jira aka yi mata iso sannan wasu kuyangi suka shigar da ita babban falon baki da ke sashin bayan. Kamar mintuna 2 da zamanta gimbiyar ta fito, masha Allah, in ji Hajiya Binta. Kasancewar ba su da wani nisa tsakanin gidanta da gidan sarauta ya sa ta ji labarin haɗuwa da kyawun matar Yarima a wurin matan da ke zuwa gidanta koyon abubuwa. Amma san bata ɗauka kyan yarinyar da ƙuruciyarta sun kai haka ba. Ta ɗauka za ta yi jiji da kai, sai kuma ta ga ba haka ba ne. Cikin sauƙin kai da sakin jiki Fatima ta yi mata bayanin duk abubuwan da take so ta koya daga gare ta. Hajiya Binta ta gamsu har ma ta ƙara wa Fatin wasu na daban waɗanda su ma suna da mahimmanci sosai gare ta. Sun daidaita maganar kuɗi har ma sun saka lokacin da za ta dinga zuwa. 6 hours za ta dinga yi a gidan tana koyar da ita abubuwa, sai dai ta ce za ta ɗan leƙa Za ta na ɗan leƙa gida lokaci-lokaci saboda yara. Ƙarfe 10:30 Yarima ya shigo gidan sarautar ɗauke da mahaifiyar shi Umma, wadda take ta ɗari-ɗari da shi tunda ta shigo motar bata yi magana ba, sai ma shi da yake yi mata magana jifa-jifi. Kai tsaye sashin ta suka nufa, tana gaba yana binta a baya. Kuyangi da ma'aikatan gidan sai zubewa suke yi suna gaishe su. Idan suka wuce sai a bi bayan su da kallo. Masu masaniya akan barinta gidan su fara kuskus. Haka dai suka ratsa sassa har suka isa ɓangaren ta. Jakadiya na ganinta ta rangaɗa guda ta shigo. An tayo mata kirari da yabo tare da nuna farin cikin dawowarta. Yanayin da take ciki yasa bata tsaya ta kanta ba, ta wuce uwar ɗakinta. Fuad ya bi bayan ta sai da ya tabbatar ta zauna, sannan ya fice ya nufi sashin mahaifin shi, kasancewar time ɗin fita fada bai yi ba. Bai tsaya wani ɓoyo ko noƙe-noƙe ba, kai tsaye ya sanar da abban shi komai dangane da mafarkin da ya yi da kuma abin da ya faru a gidan su Laziran, sai kuma farin cikin shi da ya bayyana wa abban nashi akan dawowar Fatima gare shi. Ya tabbatar masa duka aikin asiri ne, yanzu ya dawo hayyacinsa kuma yana son matarsa. Mai martaba ya ji daɗin al'amarin sosai har ya dinga saka wa ɗan nashi albarka tare da addu'ar Allah ya kare gaba. Daga ƙarshe Yarima ya rufe da roƙawa mahaifiyar shi gafara, ya sanar da shi cewa ya dawo da ita kuma ta riga ta yi nadamar abin da ta yi a baya. Yana da tabbacin ba za ta kuma aikata makamancinsa ba. Tunani mai zurfi dattijon ya yi kafin ya ɗago ya ce, "Na maida ta Yarima, ta ci albarkarka, ina mata fatan sabuwar rayuwa mai ƙunshe da alhairai nan gaba." Yarima ya ji daɗin hakan har cikin ransa. Bai bar uban ba sai da ya tasa ƙeyarsa har sashin Umma, suna tafa suna hira cikin raha da walwala. Ya daɗe rabon da ya raɓi mahaifin nashi haka, haka shi ma uban ya ƙyale shi ne kawai, amma yaron yana ransa, sai ya zamana dukkansu suna cikin farin ciki da wannan zaman nasu na yau. Umma kam da ta yi ido biyu da mai martaba sai ta diririce, kunya da takaicin aikinta na baya suka baibaye ta. Amma da yake mijin nata wayayyen mutum ne, sai ya ba yi mata magana kamar wani abu bai faru ba. Haka Yarima ya bar su suna gaisa. Bayan fitar ɗan ne ya yi mata nasihohi masu ƙarfi da sanyayar da jiki. Umma kam sai kuka take tana roƙon gafara, kuma ta ce a saka musu rana su je garin Kokomba ta roƙo gafara Baffa da Gwaggo. Ya ce wannan ba komai, za su je nan ba da jimawa ba. Zuciyar shi fari ƙal ya nufi gidan shi sashin Fatima. Da shigar shi sashin kamshi ya yi mishi marhaba, da alama ana haɗa wani delicious ne, in ji zuciyar shi. Sai a lokacin ya tuna ko breakfast bai yi ba. Da san ɗaya na kicin ɗin kamar wani ɓarawo, domin ya san Fatima tana da masu aiki, yana so ya gani ne ita ce a kicin ɗin ko ma'aikatan gidan ne. Don magana ta gaskiya yana so ya ga matar shi, kewarta yake ji sosai. A ɗan koridon hanyar kicin ɗin ya maƙe yana leƙawa, abin mamaki sai ya ga Fatima da wata mace suna shirya girke-girke. Ga dukkan alamu matar tana koyar da ita ne. Farin ciki ya ziyarci zuciyar shi, daɗi ya lulluɓe shi. Ya daɗe tsaye a wurin domin kallon da yake mata yana faranta masa. Ganin yayi sun kammala komai suna shirin fitowa, da sauri ya bar wajen ya shige ɗakinsa. Hajiya Binta ta taimaka mata wajen jera kayan akan tebul, wanda shi ma duk cikin horon ne. Daga nan suka wuce ɗakinta inda ta saka ta shiga wanka da wani haɗin turaruka na wanka wanda ta bawa Fatin ta haɗa da kanta. Tana jin daɗin koyar da yarinya abubuwa domin tana da brain. Da sauri take haddace abu. Gaban mirror ta zauna da ita bayan fitowarta daga wankan, inda ta koya mata yadda ake amfani da hand dryer, ta busar mata da gashin kanta mai tsayi da laushi, sannan ta nuna mata irin kalolin mayukan da za ta dinga amfani da su akan nata. Daga nan sai aka zarce sashin make up, inda take nuna mata yadda za ta yi, tana yi da kanta. Kafin ka ce mai fuskar nan ta ɗauki sheƙi da walwali, ga sihirtaccen turaruka sai zuba ƙamshi take. Suka koma gefen saka kaya, nan fa ta shiga nuna Fatima ɗin colours na kaya da mayafai, takalmi da jakunkuna, kowanne kalar kaya da kalar mayafi da takalmi da jakar da ta dace da shi. Tana kuwa ɗaukar darasin sosai, komai yana shiga kanta yadda ya kamata. Doguwar riga ta saka ta wani tsadadden material mara nauyi, rigar ta amshe ta matuƙa tun daga kalarta da ta kasance maroon. Ta ɗaura mata ɗan kwali na wani yadi mai kyan gaske, purple flat shoe ta saka su ma purple. Ta manna mata ɗaya daga cikin sarƙoƙinta na zinariya da ƴan kunne da warwaro. Cikin abin da bai fi 30 minutes ba Fatima ta dawo asalin sunanta na tauraruwa Zara. Kyawunta ya ƙara bayyana, ita kanta Hajiya Binta sai da ta bata snap Sannan ta yi mata sallama ta tafi har ƙofar shigowa ɓangaren ta raka ta, tana ta yi mata godiya ta tafi. Juyawar da za ta yi ne kawai sai ji ta yi ta yi karo da mutum, ta yi ba da sauri idonta akan wanda ta yi karon da shi. Yarima ne, ga dukkan alamu binta yake a baya. Ta tsuke fuska sannan ta gefe za ta raba shi ta wuce. Wani irin ƙamshi da hancinsa sai da ya lumshe ido, bai san lokacin da ya kai mata tafka ba. Ya kuwa rungume ta tsam a ƙirjinsa yana sauke numfashi tamkar wanda ya gudun kilomita 5. Ta shiga kiciniyar kwacewa. "Yaya Fahad, dan Allah ka sake ni, bana so," ta faɗa tana cinno baki. Yayi murmushi. "I miss you, Fatun Gaggo," ya raɗa mata a kunne. Sai da ta yi jim idonta suka lumshe saboda wani bakon al'amari da ta ji a jikinta. Bai tsaya nan ba, wuyanta ya shiga shaƙa yana shinshinarta kamar tsohon maye. Ya zagaye ta da hannayen shi ya mata kyakkyawar runguma ta mintuna 5, sai ya ji kamar ruhin shi yana dawowa jikin shi. Wata irin nutsuwa ya ji wadda rabon shi da jin makamanciyar tun lokacin da yake rabuwa da jikin Fatima. Ya kuma sauke numfashi sannan ya ce, "Alhamdulillah." Sai lokacin ya sake ta, amma hannunta yana riƙe da nashi. Ya ja ta zuwa dining inda ya ga an shirya abinci. Ba masu Fatima ta bi shi suka zauna, da kanshi ya zuzzuba musu abinci. Ya zauna da spoon ɗaya ya ciyar da kanshi da kuma ita. Sam bata ƙi ba, ta ci abincin sai da ta ji ta ƙoshi sannan ta danne da drinks. Yarima Fahad kam ya raja'a da kallon ƙanwar shi kuma kyakkyawar matar shi Fatima, wadda baya taɓa gajiyawa da kallon fuskarta. Wani irin fari ta yi mishi da ido, bai san lokacin da ilahirin gaɓoɓin jikinsa suka saki ba. Kasala da mutuwar jiki suka dira mashi lokaci ɗaya, ya ji ya kwaɗaitu da matarsa kuma a bar ƙaunarsa Fatima. Sai dai kafin ya yi wani yunƙurin tuni ta raba jikinta da nashi ta ruga a guje ta kai ƙofar ɗakinta. Sai a lokacin kuzarinsa ya dawo. Fatima ya kira sunanta da sauri. Murmushin mugunta ta sake mishi sannan ta shige ɗakinta ta leƙo kanta ta dalla masa gwalo. Tana dariya. "A'a Fatima, karki min haka please." Ya miƙe ya nufo ta da sauri, ta datse ƙofar ta murzaki ta bar shi a jiki. Allah sarki Fahad, kuka ne kawai bai yi mata ba, amma ya yi magiyar duniyar nan ta ki ta buɗe ɗakin. Dole ya haƙura ya kwashi kanshi ya koma ɗakin shi ya kife kan gado ya dinga matse filo yayin da zuciyar shi ke daɗa afkawa cikin kwaɗayi da sha'awar Fatima. Ita kam tsalle ta yi ta haye gado a ranta tana cewa, "Kaɗan ma ka gani tukunna, ai har marin da ka yi min a rafin Kokomba sai na rama wallahi." Ta kece da dariyar nan tata ta sheɗanci. Ni ko na ce, anya Fatima ba za ki tausaya wa Fahad ba? To haka dai rayuwar gidan ta ɗore musu kullum cikin abu ɗaya. Fiye da wata ɗaya ya kasa samun Fatima. Sai ya yi kamar ya kama ta sai ta yi escape. Umma ta roƙi gafararta kuma ta yafe mata. Yanzu zaman mutunci suke yi da mutunta juna. Umma tana jin daɗin Fatima sosai, sai yanzu ta fahimci yarinya tana da kirki. Kusan kullum sai ta je wa Umma hirar dare. Wani lokacin har da Yarima, wanda idan suka haɗu suna hira ba wanda zai ce da akwai wata damuwa a tsakaninsu. Fatima ta ƙara gogewa ta zama wayayyar mace. Kimanin watanni 2 kenan tana ɗaukar horo a gurin Hajiya Binta. Yanzu ma har ta daina zuwa saboda ɗalibar ta ta zama malama, ta gama ƙwarewa ta kowane fanni, ta zama tauraruwa a gidan sarautar. Kuyangi da bayi da ma'aikatan gidan suna jin daɗin ta sosai. Mai martaba na ji da ita kusan fiye da kowa a gidan. Sai da ya tabbatar zaman su ya daɗi, komai ya daidaita. A yau ya ce musu su zama cikin shiri, gobe za su tafi Kokomba. Dukkansu sun ji daɗin maganar tafiyar, amma ba su kai Fatima ba da ta yi kewar gidansu matuƙa. Tunda ta zo gidan bata koma ba, haka su ma tunda suka zo sau ɗayan nan suka tafi ba wanda ya dawo. Sai dai sukan yi waya ko da yaushe, kasancewar ita ma yanzu ta yi wayar kanta. Farin ciki ne zallarsa a ranta yau, sai rawar kai take ji ta kamar an ba ta kyautar zuwa hajji. Hatta Fahad yau ya shaida hakan, domin da suka koma ɓangaren su tsalle ta yi ta ɗane bayan shi tana ihun murna. Yarima kamji yayi kamar su dawwama a haka. Bisa kujera ya sauke ta tana ta dariya, shi ko sai kallon fuskar ta yake baki a sake. Ba ƙaramin kyau dariyar take ƙara mata ba. Sai da ta yi mai isar da sannan ta tsagaita ta kalle shi. "Ya Fahad, kai ma kana jin yadda nake ji ko?" I, ya ce yana ƙare mata kallo, bai san yaushe Fatima za ta daina yarinta ba. "Na san yau kina cikin farin ciki Fatima, dan Allah ki tsaya mu fahimci juna, ki daina, kina da ilimin ki daidai gwargwado, shin baki san akwai haƙƙi na akan ki ba?" Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Hakika wasu lokuta yayan nata yana ba ta tausayi. Ita kanta daurewa kawai take yi, amma tana jin daɗin zama a kusa da shi. A ranta ta ce ya kamata ta tausaya wa mijinta. Abin da take yi sam bai dace ba. Ta ɗago ta kalle shi. "Ka yi haƙuri yayana, insha Allahu.
Komai ya wuce, za mu zauna kamar yadda kake so, amma fa sai ka cika min burikana guda biyu tare da bani amsar tambaya ɗaya. Da sauri ya ɗago ya kalle ta.
To masu sauraron mu, sai ku biyo mu domin jin wanne sharaɗi za ta bayyana wa yayan nata, wato Yaya Fahad. Dausayi TV Channel taku ce.